Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin ci gaba da karatun tafsir na Ƙur'ani mai girma tare da Professor Ibrahim Ahmed Makari. Wato wannan zama shine zama na 18. Fatan Allah ya haɗa mu cikin ladan. Amin. Kar a manta da like, subscription da kuma share domin sauran 'yan uwa su amfana. Ai sauraro lafiya.
Da ya iya sawa kai bacci na sakan 7, kai mafarkin awa 7. To ashe lokaci nisbi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci nisbi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya so yake sarrafa wannan lokacin. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli. To Allah subhanahu wa ta'ala shine yake karɓa, kuma wannan yana mana nuni da wato muhimmancin bacci a cikin lokacin dare, da yadda Allah subhanahu wataala ya sanya tsara ɗan adam da cewa a cikin lokacin dare shine lokacin da yafi dacewa bawa ya sami bacci, saboda gaɓoɓinsa na zahiri da na batini duk su sami bacci a lokacin da yake cikin wannan duhu na dare. Kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da kuka aikata. Nan an ce jarahtu, jaraha kuma asalin shi ai jin ciwo ne ko? To, wato, asalin shi daga kalman kamo abu na kare ne. Wa ma allamtum min aljawari'i mukallibin. Ko? Tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Kare ba yana kamo ma mutane abubuwa ba, shi ne ake ce mashi jariha. Ko? To, sai aka kira su kawasi, wato masu samowa. Masu samowa. To, a nan a cikin Alkur'ani sai Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar da ake wato kiran shi wannan karen mai samowa wanda yake jin ciwo, sai aka amfani da kalmar samowan tajawuzan, kalman jin ciwon a wajen samowa. To da haka sai aka ce abin da kuke ma jarahtum, amma ana nufin dai ma kasabtum, watan abin da kuke samu da rana. Thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Sannan Allah subhanahu wataala ya tashe ku a cikin wannan rana bayan kun yi bacci, wanda yake shi ma wani nau'in mutuwa ne. In Allah subhanahu wataala ya so sai ya tashe ku a domin a zartar da wani ajali, watan in lokacin rasuwan ku bai yi ba. Mun dai karanta wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu. Wanda aka yi lokacin ajalinsa bai yi ba, shikenan sai Allah subhanahu ta'ala ya jinkirta wato ajalinsa zuwa lokacin da yake so. Thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan kuma ku sani gaba ɗaya zuwa ga Allah ne za ku koma. Nayi bayani a baya yanda marji'u ila Allah yake, da yanda bawa ba zai iya tsayawa ko ya dakata ko ya huta a cikin wannan tafiyan ba. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala zai ba bayi gaba ɗaya labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Allah subhanahu wataala shine mai buwaya akan saman bayinsa gaba ɗaya, kuma yana aiko muku masu kiyayewa har idan mutuwa ya zo wa ɗayanku, sai manzanninmu su ɗauki ransa, kuma su ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu umarni. Watan kalman alƙahiru tana mana nuni da buwayar Da matukan ƙurewan ikon Allah subhanahu wa ta'ala, watan ikon Allah mara iyaka, cewa duk abin da kake yi shine abin da malamai suke kira tauhidul fi'l. Duk abin da kake yi kana yi ne da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani abu. Ka san a cikin ayyukan da ɗan adam yake yi, abin da taklifi ya shafe shi, ya shafi taklifi, bai fi ɗaya cikin 100,000 abin da kake yi. Ban san ko mun fahimta ba. Abin da ya shafi taklifi wanda Allah ya ce yi bari, kaga ya dan baka dama kenan. Wannan bayanin da muke ta yi na in Allah ya ba mutum iko sai ya dan bashi dama akan. To abin da ya shafi yi bari a cikin abin da kake yi bai kai ɗaya cikin 100,000 ko ɗaya cikin miliyan ba. To amma abin da ya sa baka ganewa, fiye da ƙila 990,000 cikin miliyan na abin da kake yi ɓoyayye ne ga bawa. Inda za ka san ayyukan da gaɓoɓin cikin jikinka suke yi, da jijiyoyi da sassan halittun cikin jikinka, aikin da suke yi a kowane second, kuma musayyarai ne, baka isa ka dakatar ka ce kai da Allah wannan cells din, wannan cell din na waje kaza a cikin jikina, da Allah ya ɗan tsaya da aiki yanzu mana, an jima ya ci gaba. Aiki yake yi ba yankewa, ba zai misaltu ba. Amma in kana son fahimtar misali, duk da wannan bai kai ɗaya cikin miliyan ɗin halittar ɗan adam ba, amma ka je ka ga yadda injunan da bature ya yi a kamfani suke aiki idan suna aiki, yadda kowane inji yake a da'in wajibinsa. To haka fa tsarin jikinka yake mabambantan ayyuka. Amma aka ce maka huwal qahir fawqa ibadi, sai ka ce ah, wanda ya sata da kanshi ya sata, wanda ya kaza, sai ka dan ɗauko wasu abubuwa ɗan kaɗan waɗanda Allah subhanahu wataala ya allaka su da taklifinka. To shi kuma ka'idan abu, ai hukunci kullum agrabu ake ba, kaddara ma kaddara ma da kanka ɗin ne kai abin da kai. To ai wanda kake yi ba da kanka ba shine 999.9 bisa miliyan ɗin abubuwan da kake yi. 0.1 ne a ciki ƙila wanda kai kake da ɗan tasarrufi a ciki. Amma duk sauran, ka kalli ƙaddarar rayuwanka, wanda shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Ba ka da hannu cikin ina Allah zai tashe ka, cikin wasu mutane za ka rayu, in wasu iyaye za su haife ka, duk dai waɗannan, a wani family za ka fito, duk ba hannunka cikin wannan. Sannan kuma ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba ka da hali a cikin ƙarrara masiranka kuma cewa ga inda za ka rasu, ga ajalinka, ga sauran waɗannan abubuwan. Duka ɗan adam baya da iko cikin waɗannan abubuwan. In ka ga Allah ya ba ɗan adam ɗan iko a cikin wani abu, to abu ne bai fi ɗaya cikin dubbai na haƙiƙan abin da yake faruwa a cikin wato tasarrufin bawa ba. To amma shi bawa kullum dama Allah subhanahu wataala idan ya wajjaha himman bawa zuwa wani abu, sai ya wajjaha hankalinsa zuwa wannan abin, sai bawa ya ɗauka wannan ne kaɗai abin da yake yi ko abin da aka halicce shi da shi. Ina yawan ba da misalin ɗan ƙwallo da ƙafa, ko ɗan ƙwallo da ƙafansa, ba abin da yake da tsada a wajensa kaman ƙafansa, ba abin da ke da muhimmanci a wajensa kaman ƙafansa, saboda wannan ƙafan da ita yake cin abinci, sai ya ɗauka kaman ƙafan nan ta fi kowace gaba muhimmanci a jikinsa. Alhali gaɓoɓin da suke jikinsa da sauran sassan halittansa da suke jikinsa wanda kafan take wa rakiya, Allah subhanahu wataala kaɗai ya san adadin su. To dan haka wa huwal qahiru fawqa ibadi, Allah subhanahu wataala wanda yake juya duka wannan tsarin na halitta, kuma da naka da na wancan da na duka bayi, Allah subhanahu wataala yake sarrafa su da ƙahariyansa yanda yake so haka suke yi, ba wanda yake Allah yake wa umarni ya ce yaki ba zai yi ba. Kuma wa yursilu alaikum hafaza, kuma har yanzu ya aiko maku Masu kiyayewa, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi ɗin nan ko yahfazunahu min amrillah. A suna nan suna kiyaye ka. So da yawa mutane in kaddara ya faru da sai suka, ah, to an ce wa yursilu alaikum hafaza, ga kuma wani abu, ba su gane cewa duk abin da zai faru da su ɗaya ne, wato an kare su daga miliyan sai ɗaya ya an faru da su. Yanzu ka duba dan ka gane wannan, wanda suke da ilimin halittar ɗan adam da ilimin likitanci su suka fi sanin wannan. Kaga yadda ciwo ke kama mutum, kaga ɗan wani wuri da wani ciwo zai je ya makale, ai ta wahala a rayuwa, ai ta wahala, a kashe miliyoyi, sai kaga kuma Allah ya kara mutane miliyan 100 kaza daga wannan ɗan abin. Kuma kowa yana da yuyuwan ya kamu da ɗan wannan ciwon da kila ido ma ba za ta gan shi ba, kila sai an girmama shi sau 1000 sannan za a iya ganin shi a inda ya je ya ɗan makale, ya zama fitina ga ma'abucinsa. Wata ‘yar kansa ta shiga wani waje ta zama abin da ta zama, ko cikin ƙwaƙwalwa ko makamancin wannan. Kuma kowane halitta, kowa cikinmu bai wuce Allah ya jarabce shi da irin wannan ciwon, kuma suna nan dubbai, kila ka ce miliyoyi, yuyuwan yadda za su kama bawa ɗin. To amma Allah subhanahu wataala ya kare ka da gaba ɗayan waɗannan. Saboda haka dan kwara ɗaya ya kama ka ko wani abu ya kama ka, ai bai kamata kai raki ka ce Allah bai kiyaye ka ba. Hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Amma kar ka ɗauka cewa yursilu alaikum hafaza, ana aiko muku da masu kiyayewa, cewa wannan zai kiyaye ka daga mutuwa ne. Yace idan dalilin mutuwa ya zo, dan hatta idza jaa ahadakumul maut ana nufin hatta idza ja'ahu sababul maut, idan dalilin mutuwa ya zo masa, to ba abin da zai hana, ba abin da zai hana, da kafan shi zai taka ya je wa dalilin mutuwa. Ko wani yana harbi, yana gwada harbi a wani waje, idan Allah ya rubuta da bullet ɗinsa mutum zai rasu, ba abin da zai kai shi wajen, yana tuƙin motar shi sai bawali ya kama shi ya sauka ya fita da gudu ya je wajen da bullet ɗin zai zo ya same shi. Saboda hatta idza jaa ahadakumul maut, saboda wafatin ya zo, idan ya zo kuma to babu abin da zai hana shi ya faru ta yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara shi. Kuma su waɗannan manzannin namu a ba su sakaci. Mun yi bayanin ifrati da tafriti a baya, ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wataala ya musu umarni da aikatawa. To saboda lokaci ya kamata mu karanta thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, amma insha Allah gobe za mu inda ƙarin bayani ma nan za mu ƙara, sannan sai mu ci gaba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, saboda muna da tambayoyi da yawa kuma mun ce gobe muke so insha Allah ya zama mun naɗe, so za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan addu'a yake nema, Allah Ubangiji ya amsa. Wannan ya ce mutum ne yake da janaba zai iya raka gawa? So, ai da yake janaba ba sallah ya ce zai yi mata ba, ba laifi ba ne, amma dai in su samu ya yi wanka mana. Wannan ya ce macen da aka ba da sadakinta amma kafin ɗaura aure sai Allah ya ɗauki ran mijin. A'a, ba dai miji ba, wanda ya biya sadaki ne. Shin tana da gadon shi duk da ba a ɗaura aure ba? Ba ta da gadon sa, ai ba a ɗaura masa aure ba. Ba a ɗaura masa aure ba, matansa ba ce, ya dai kai sadaki ne kafin lokacin ɗaura aure. Ko? Sai dai idan al'adansu ba da sadakin yana nufin bayarwa, a wajensu su an riga an ɗaura aure ne, an bashi an karɓa. Ka san akwai saɓani cikin wannan matsalar, amma dai na tafi na faɗa mana abin da yake shahararre ne, ƙaulin malamai mafi inganci, amma akwai saɓani, akwai masu ganin a wannan rukuni arkan gaba ɗaya sun samu, idan aka ba da sadaki kuma ya nema aka ce kuma an bashi za a ɗaura aure rana kaza, su a ganin su kawai ai shi kenan a aure ya ɗauru kamar matarsa ce. Amma dai wannan kauli ne ba abin waiwayen shi.
Balle abin da ya shafi aure gaba ɗaya ana koma zuwa ga urfi ne, ga al'ada ne, wato me mutanen wajen suke kira aure, matuƙa sharuɗan sun cika. To kuma me suke kira aure? Tunda sunan wannan baiko ne a wajensu, to ba aure ba ne a al'adansu. Sai dai kawai matsalan dar'ul hudud kuma wani abu daban ne. Ya halatta mutum ya ce a yi masa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a so danginsa saboda shi. Ko? A so danginsa saboda shi. Wannan ya ce mene hukuncin bin mutum sallah wanda baya yin sallah sai lokacin Ramadan? Subhanallah. A wannan bai kyauta ba, bai dace a bi shi sallah ba. Amma ba ana nufin an bi shi sallah sallah ba ta yi ba. Wannan ya ce zai iya ɗaukar azumi da janaba a cikinsa. To ba zai sallan asuba ba kenan. Azuminsa ta yi, amma ya aka yi ɗauki azumi ba da janaba a jikinsa? Azuminsa ta yi. Ba su da alaƙa. Ai na yi maganan hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin wannan matsalan ko, da yanda ya saɓani da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yanda malamai gaba ɗaya tun daga sahabbai har wanda suka zo bayan su suka aje fahimtansa suka ɗauki maganar iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani ya ce mutum ne ya baka kuɗi 100,000 kana juyawa, duk sati kana bashi 2,000. A wannan kan haram ne mana. Wannan haram. Sai dai duk sati ka bashi abin da ya samu. Ka bashi in kun yi da shi ga percentage ɗin da za ka riƙa kawo. Amma a yi fixing wani abu cewa duk sati za a kawo, ko an ci riba ko ba a ci riba ba. A wannan ya zama haramun. Ai shi algunmu kurmi. Wani ya ce na yi magana akan harkin dabbobi, shi ko maharbi ne. Gashi baya iya bambance mai 'ya'ya. Sai dai kawai in ya gani ya harba. To fa. To ai kaga batun da ba niyyar shi ya raba uwan da 'ya'yansu ba ne, ba komai, amma dai sai a riƙa yi da kula. Wani ya ce mutumin da yake cikin tafiya, a in ya isa garin, to ai dama in ya isa garin kuma ai baya tafiya, zai ci gaba da azumin sa ne sosai. Ai dama in yana kan tafiya ne ake maganar dakatarwa saboda mashakkan da ke cikin tafiya din a lokacin da ake yi. Wannan ma addu'a yake ne. Wannan yana tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan wahayi ne yake zuwa kogon Hira ko bayan zuwan wahayi? A kafin zuwan wahayin dai. Ai ikon Allah. To ai wannan ga nan sanannen hadisin awwalu ma budi bihi nabiyyu min alwahyi ru'ya sadiqa. Okay, to kila iskalin shi a nan an ce awwalu ma budi bihi min alwahyi ar-ru'ya sadiqa fa kana yati hira'a yatahannath wa huwa ta'abbudu layali zawati dhati al-adad. To na gane iskalin sa. A kafin zuwan wahayi ne, in ana nufin da wahayi wahayin annabci. Wato wahayin ya zo da muqaddimat ne, ya zo da introduction. Da introduction din wahayin shine mafarki. Mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a fara mai mashi wahayin manzanci ya fara da mafarki ne. Duk abin da ya gani kawai haka abin yake. Duk abin da ya gani. To cikin muqaddimat din mafarkin kuma sai ya zama yana zuwa kogon Hira yana son keɓewa dan ya ibada, dan ya halwa, ya ibada ga Allah subhanahu wataala. Yanzu kuma za a ce ibadan da wani addini yake ko da ibadan addinin wane? To dai malamai da yawa suna cewa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam abin da ya tabbata, amma mafi kyau ka ce addinin da Allah ya masa ilhama ya yi ibada gare shi da shi. To daga nan sai kuma a kogon Hiran ne wahayi na manzanci ya zo mashi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya yi tambaya akan na ce idan ana itikafi ba a zuwa sauraron karatun tafsiri. To idan mai tafsirin ya zo masu fa, sai ka iya ƙoƙari ka shagala da wani abu. Abinda kuma ba za ka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai ka iya ƙoƙari ka shagala da zikirin Allah ko karatun Qur'ani a lokacin da ake tafsirin. Wanda ba za ka iya ba kuma ba a daura maka ba.
Wani ya ce wa ya dace a kira Larabawa maguzawa tunda su ma sun yi bautar Lata da Uzza, kamar yadda Fulani suke kiran Hausawa. Shin ya dace mu Hausawa mu yi alfahari da hakan tunda kakannin annabawa kawai a bar shi kakannin annabawa su ma haka ne sun yi bautan gumaka? To ban dai gane tambayan ba da kyau gaskiya, amma ina fahimta ba a taɓa alfahari da bautan gunki, ba abin alfahari cikin bautan gunki. Kuma wannan abin da aka zo da shi na wani sabanin Fulani da Hausawa, maguzawa da menene, duk makirci ne kawai da ƙara raunana al'umma ɗaya. A musulunci shine alfaharinmu. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk abin da za ka yi tunanin, duk abin da za ka yi tunanin wani ya yi wa wani, an yi wa al'umman musulmi Larabawa, kuma daga baya wanda suka yi suka musulunta kuma aka rungumi juna aka manta. Ko? Dukan ku kun san kissan Tatar da irin abin da suka yi na ta'addanci, Genghis Khan ɗin nan ko? Da abin da suka yi na ta'addanci su Holako ga al'umman musulmi, amma kuma da suka zo suka musulunta shikenan sai aka koma uwa ɗaya uba ɗaya. Ba abin da abin ba zai sawwaro ba, ba zai sawwaro ba, ana kama jariri, abin ba zai sawwaro ba dai. To amma musulunci ya jubbu ma qablahu, shikenan tunda an musulunta an ja layi a tarihi. Duk mutumin da zai riƙa tuna maka fitinan kafin musulunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kiran wannan di'ayatul jahiliyya, a bidi'ayatul jahiliyyati wa ana baina azhurikum. A di'ayar jahiliyya ce duk wani abu wanda yake kafin musulunci, ko an yi kaza ko an yi kaza, ko wanda suka zo din garin da'awa zuwa ga musulunci sun yi wasu abubuwa ba daidai ba, abin da suka yi ba daidai ba halayensu ne, ɗabi'unsu ne, kuskurensu ne. Shi kuma abin da suka zo da shi na musulunci abin girmamawa ne da karɓa da kuma kawar da kai daga dukkan abin da aka yi ba daidai din. Saboda haka waɗannan abubuwan duka kawai fitintunu ne da wasu suke samarwa wanda suke da wasu ajanda na raba kan al'umma. Amma in ba haka, me ya haɗa ma mutum da alfahari da maguzanci? Ai ba abin da ya cancanci alfahari. Ai alfahari da maguzanci ma, alfahari da maguzanci a matsayin shi na bautan gumaka da sauransu zai iya kaiwa zuwa ga ridda. Zai iya kaiwa zuwa ga ridda saboda alfahari da saɓanin ni'imar musulunci ne, alfahari da akasin ni'imar musulunci ne. Saboda ba abin alfahari cikin abin da Allah ya cire ka daga ci ya sa ka cikin musulunci. Sannan kuma idan an ce ai waɗannan iyayensu da kaza ne, ai ba wanda iyayen shi da ba wani abu ba ne. Cewa ba hannunka cikin zaɓen iyayenka. Wannan nukta ina son fahimtar da al'umma ita, wato mu fahimce ta da kyau. Kai fa, kai fa, kai ne kai kanka. Da mai ƙarfi ƙwarai da gaske, amma ban son ta da shi yanzu sai daga baya wani lokaci. Kawai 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 mu a wajen mu mutum da kansa ne, da kansa ne. Shi wane ne shi kuma me yake aikatawa? Shi yasa za ku ina ta maimaita wa allaysa lil insani illa ma sa'a, wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Falsafa ce mai zaman kanta a cikin mu'amala da mutane. Allah ya taimake mu. Dan haka iyayenku sun ma iyayenmu kaza, to ai ba mu muka yi ba. Ai ba mu muka yi ba. Kuma me kake so yanzu mu dawo da tarihi, mu taso iyayenku da iyayenmu da kabari ai sulhu? Kawai abin da ake buƙata ni in zama mutumin kirki. Amma me iyayena suka yi ba da ni suka yi ba, su shawara da ni ba da za su yi. Ko ba ni lokacin da suka yi. To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu fahimce su da kyau, mu gyara mu akan kanmu. Amma wani iyaye, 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 baya, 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 ba yanda za mu yi da wannan tarihi. Abin da wani ya aikata ne da ba mu a wajen lokacin da aka aikata. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Shi yasa shehin mu Allah ya kara masa lafiya, Sheikh Ibrahim Salah, In ya kawo maganan kissan gonan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na Fadak, sai ya ce to wai ku yanzu masu rigima cewan Sayyidina Abubakar bai baiwa Nana Fatima gonanta ba, kaza kaza, ko ya hana ta gadonta, yanzu me kuke so? Za ku karɓa ne ku nemi 'ya'yan Fatima ku ba su? Me kuke so yanzu? Sayyidina Abubakar da Nana Fatima sun koma ga Allah. Gonan ma in aka ce maka ina take, kila baka san inda take ba. To me kake nema da abin? Kawai kai sai fitinar kake so? Saboda haka akwai wasu abubuwa da komawa zuwa gare su bai da wani amfanin da zai yi ga ɗan adam, in banda kawai tada wani fama wani ciwo wanda yake Allah subhanahu wataala ya riga ya nufe mu zuwa ga ya yi mana Rahman warkar da wannan ciwon. Duk wanda kaga ya shagala da irin waɗannan abubuwan na baya, ba ya da damuwa.